الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 16 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 4 ga watan Mai shekara ta 2015. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi Abul Abbas, Allah madaukin sarki ya gafarta mashi. Tarihin da muka ɗauko a cikin Rijalul Fikari wa Da'awati fil Islam na Allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Al-Nadwi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Sakamakon karkare karatun littafin Shekul Islam mai taken Manzumatul Lamiyya, bayan da muka kare wannan tarihi sai muka ɗauki salo ɗaya daga cikin salalan da malamai magabata kan yi dangane da muƙaddima da suke yi in za su karanta littafi, ko dai su gabatar da muƙaddima a farko ko su jinkirta muƙaddima sai a ƙarshe sai su yi. To mun ɗauko tarihin Shehul Islam, muna son mu karanta ya zame mana shimfiɗa da sharan fage akan abin da ya shafi littafin da za mu karanta a gaba na Shekul Islam, kuma ya zama muƙaddima ga littafin Manzumatul Lamiyya da muka ƙare karatu da izinin Allah. Muna roƙon mai duka, kamar yadda ya hore mana dama muka fara karatun wancan littafi muka gama tare da sharhin shi, haka Allah madaukin sarki muke roƙon shi ya ba mu daman karkare karatun wannan tarihi mai faɗi, wanda kusan irin yadda muke bin tarihin duk wanda yake bibiya, kamar mun ɗauko tarihin ƙasanmu ko yankinmu ko al'ummanmu gaba ɗaya ne muke haskawa da tarihin Shehul Islam. Domin duk wanda bai tsaya ya fahimci yadda al'amarin nan yake ba, to ko zai daɗe igiyar ruwa yana yawo da shi, kuma ƙarshe to kwale-kwalen zai kifar da shi. Mala ya ɗauko mana tarihi tun daga irin yankin da aka haifi Ibn Taimiyya, kafin nan da bi'an da ya taso, da iyayen suka taso, da irin yanayin al'umman da sarakunan da siyasan da duk tattalin da ke kaiwa da komowa a wannan lokaci, sai da Mala ya tattauna mana. Yanzu ma Mala ya ɗauko mana bayan tarihin garin da yankin da ko'ina, yanzu ya matso da tarihi kusa, inda mun tattauna tarihin asalin sunan Ibn Taimiyya daga ina ne, mun yi bayani dangane da kakannin shi su suwaye, mun zo yanzu muna kan bayani dangane da abin da ya shafi mahaifin shi. Abin da ya rage dangane da abin da ya shafi kakan Ibn Taimiyya, Mala yake cewa tuwfiya sanatin 652 hijiri. Shi kakan Ibn Taimiyya, Allah maɗaukin sarki ya yi mai rasuwa hijira na da shekara 652.
Wa min ashhari tasanifihi wa tizkarihi ilmi, yana daga cikin mafi shaharan littafin da ya rubuta kuma abin tunawa da shi a fagen ilimi, shahararren littafi mai suna Muntakal Akhbar. Shi wannan littafin Muntakal Akhbar istafada minhul ulama. Mala ya ce malamai tun na da har zuwa yanzu, zakakurai daga cikinsu ma sun amfana da wannan littafin. Wa atannu bihi fi kulli asrin, littafi ne wanda malamai da ɗalibai suka ba da kulawa da rungume wannan littafi a kowane zamani don cin moriyan shi. Wa qad ihtamma al-mu'allif fi hadha al-kitab, hakika wannan kaka na Ibn Taymiyya Majduddin to ya ba da kulawa matuƙa cikin wannan littafi nashi Muntakal Akhbar bi jam'il ahadis, ta yadda ya biya na tattaro hadisai haulal abwabil fiqhiyya, dangane da abin da ya shafi babubbuka na fiqhu. Don yana bin masail na fiqhu ne sai ya kafa masa babi: tsarki, sallah, zakka, hajji da 'yan gayyansu baki ɗaya. In ya ce babun fi kaza, sai koro hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan wannan matsala ɗin. Muntakal Akhbar kenan. Mala ya ce wa qad ihtamma al-mu'allif fi hadha al-kitabi bi jam'i al-ahadith hawla abwab al-fiqhiyya allati tu'tabaru dalilan li ahli mazahib, wanda waɗannan hadisai da yake kawowa ana kallon su a matsayin hujjoji ne da dalilai dangane da abin da ya shafi mazhabobi wa marji'uhum da kuma asalin marji'insu. Mana idan malaman fiƙo suka ce babu tahara ko kitabu tahara ko faslun fi taharati, suka yi bayanai, to kana son ka san dalilansu na bayanan da suka yi a zancensu na zibi na fiƙihu, to sai ka ɗauko Muntakal Akhbar, sai ga dalilan da suka dogara suka ce tsarki wajibi ne, alola farilla ne, abin da ya shafi rakatal fijiri suna ce mu'akkada, sallan idi suna ce kaza. To kana neman wannan hujjojin da waɗannan malamai suka dogara suka yi waɗannan maganganun, to sai ka ɗauko littafin Muntakal Akhbar, sai ga waɗannan hadisan nasu. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan ko? Allah ya saka masu da alkhairi. Mala ya ce wa qad tasadda fil akhira alimul Yamani. Hakika a ƙarshe-ƙarshen waɗannan zamunna namu da muke ciki, an samu wanda ya shiga cikin wannan al'amari gadan-gadan, ya tinkari sharhin wannan littafi da bayyana ilmomi da fa'idojin da littafin ya ƙunsa. Shahararre, fitacce, babban malamin ƙasan Yaman, al-mujtahid, babban mujtahidi a musulunci, wa muhaddithuha, kuma babban malamin hadisi, annabiga, wanda ya shahara, ya yi fice, ya goge, ya ƙware a kowane fanni, al'allama Muhammad bin Ali Ash-Shaukani. Muhammad bin Ali Ash-Shaukani ya ɗauki littafin Muntakal Akhbar ya yi mai sharhi. Al'imamu Shaukani babban mutum ne, babban malami ne, shahararre ne, fitacce, wanda a garinsu na Yaman a yau al'amarin zai bayyana ma duk wanda aka yi ma wannan bayanin zai gane da wuri, domin a wancan lokaci Shi'a Zaidiya da Shi'a Hadawiyya suna da ƙarfin gaske a ƙasan Yaman. To a daidai wannan lokaci akwai ɗan Shi'an da ya ɗauki littafi ya rubuta a kan matsalolin fiƙihu, ya bi duk wasu bayanan fiƙihu na musulunci ya ɓata, ya lalata su. Duk abin da ya zo a sunna a bisa fahimtar Annabi da sahabbai ya birkiɗa shi, ya bankara shi, ya lankwasa shi, ya bi daidai da fahimta na Shi'anci.
To a daidai wannan lokaci ahalus sunna a ƙasan Yaman ba ƙarfi suke da shi sosai kamar yadda 'yan Shi'a a wancan lokaci suke da shi ba. To kuma shi Malam Muhammad bin Ali Ash-Shawkani, kamar yadda ka ji, babban malami ne mujtahidi, malamin hadisi wanda ya goge ya ƙware. To ya fito kai tsaye ya karo da su, to abin sai an sa hikima. Mun gano wannan? To wannan ɗan Shi'a ya sanya ma littafin nashi suna Hada'iqul Azhar, furen lambu. To Muhammad ibn Ali Shaukani da ya tashi, to sai ya ɗauko wannan littafi na furen lambu, wanda ɗan jizi'i ne ɗan ƙarami haka, yake son zai mai raddi, zai ragargaza shi, ya warware abin da yake ciki baki ɗaya. To shine ya rubuta wannan littafi, ga su mujalladi uku suntuma suntuma, ya sanya mana shi Asailul Jarrar Almutadaffiq ala Hada'iqil Azhar. Asail shine kwazaro ruwa wanda aka tabka ruwa kamar da bakin ƙwarya, ya zo da ambaliya, wanda in ya je lambu irin wannan ruwan zai bar furen lambu, sai na tuttun kuɗe, sai na babban kaɗe, sai na ingije su. Kai da jin sunan littafin kai ka san abin da zai yi. Asailul Jarrar Almutadaffiq ala Hada'iqul Azhar. Asailul Jarrar, babban malami kenan. Muhammad Nasir Dinal Albani a lokacin da ya tashi zai raddi dangane da abin da ya shafi littafin da ko wani hadisi da ya shahara a bakin mutane, to shi kuma yankin nashi da ya zama Ahlus Sunna suna da ƙarfi, shi ƙarara ya fito ya raddin nashi a fili, ba da hikima da hikaya irin wannan ba. Akwai hadisin da ya shahara da hadisin Gharanik, wai sanda Allah maɗaukin sarki ya saukar da suratul Najmi, annabi ya zo yana karanta suratul Najmi a gaban Ƙuraishawa. To wai yana cikin karatun ne sai shaidan sai jefa mai wata kalma a baka. Sai kafaran Makka suka ji, sai suka ce, "O'o, kaga Muhammadu sarkin kara, yau ya kara mana, ya yi mutunta allolanmu." Wai da annabi ya zo yana karanta a fara'aitumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra, sai ce wa tilkal garaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Kun gano wannan? Tilkal gharaniq, afara'aytumul Lata wal Uzza, shin ba kwa ganin waɗannan Lata da Uzza, wa Manata thalithata al ukhra, da kuma Manata cikon na ukun, tilkal gharaniqul ula, kun ga waɗannan manya-manyan gumaka, wa anna shafa'atahunna, kaga cetonsu, la turtaja, mu ma nan bukatan da muke muna fata su cece mu kenan. To shi yasa can ƙarshe wai da annabi ya karanta cewa fasjudu lillahi wa abudun, cin da can a farko ya kara masu, to su ma nan sai suka kara mashi, sai ya kai sujada baki ɗaya. Shine Muhammad Nasir Din Al-Albani Al-Muhaddis Al-Asar Abu Abdurrahman Muhammad ibn Nuh alaihi rahmatullah, shi kuma da ya ɗauki nashi alƙalamin sai sa Nasbul Majanik fi Nasbi Qissatil Gharanik. Kai jama'a, sama littafi suna sai malaman sunna. Nasbul Majanik, kafa tankan yaƙi, fi nasbi qissatil Gharanik, wajen ragargaza kissan Garanik. Kai da jin an ce an girke igwa, an girke tankan yaƙi, kai ka san abin da zai faru wajen yin ɗaiɗai da yin raga-raga da wannan kisa na Algharanik. Allah ya gafarta musu. To haka malaman sunna suke aikin nasu. To Muhammad ibn Ali Ash-Shawkani, wanda ya rasu hijira na shekara 1255, ya tinkara lisharhi hazal kitab, shine tasadda lisharhi hazal kitab, ya tinkari sharhin wannan littafi na Muntakal Akhbar, fasharahahu, sai sharhin wannan littafi fi samaniyati mujalladat, a cikin mujalladai takwas, bismil Nailil Autar, Nailul Autar Bi sharhi Muntakal Akhbar. Mu namu da muke da shi a masallacin nan mujalladi 4 ne, juz'i 8. Domin mujalladin 8 ina da wannan littafin da izinin Allah. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ce alladhi yahtallu makanatan marmuqa, wanda wannan sharhin ya ɗauki matsayi mai daraja fil awsat ilmiya wa tadrisiyya, a fagen ilimi da kuma karantarwa, lima yahtawi alaihi min husn talkhis, saboda irin yadda malamin ya bi kyakkyawan tsari na taƙaita zance, wa jaudati tartib, da kuma yadda yake inganta bayanai da yake zubowa dalla dalla, daki daki, daga wannan sai wannan a bisa tsari na ilimi, wal buhusul muqni'a, sannan yana zuwa da bincike masu gamsarwa da bayanai waɗanda suke natsarwa da dalilai waɗanda suke sanya kwanciyar hankali a cikin zuci. Haka yi wannan littafin na Nailul Autar ya zo da bayanai gamsassu. Wasa'atin nazarin mu'allif, mala ce kuma da yalwa irin na kyakkyawan nazari na rubutun na marubucin wannan littafi al'imamu Shaukani. Mala ce wa rahabatu kalbihi, da kuma irin yadda yake da yalwan zuciya. In malami ya zama yana da zuciya kamar shekan tsuntsu, to sai ka gane cikin komi nashi, don duk abin da ya ɗarasashe shi to sai ka ji, sai ka gane zai mai illa, zai mai tasiri. Amma in ya zama yana da rahabatu sadar, to abin da yake gaban shi kawai shi yake yi. Mun gano wannan da kyau ko? Ba wata goguwa ko wani kwazari da zai taso wanda zai canza akalen shi daga inda yake. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shine rahabatu sadar. Ba zai yiwu yana da kulli ko yana da farin ciki da annashuwa ga wani ko da wasu ka gane cikin abin da yake yi ba. Allah yake ma aiki, to zai tunkari aikin Allah kadai, duk wani da ba Allah ba zai jingine shi a gefe kawai. To amma in ya zama mutum yana da kuntatacciyar zuciya yadda ka san shekan tsuntsu, to wannan malaman musulunci ba sa lissafi da shi, domin in ban da ɓanna ba abin da zai iya ma addinin musulunci. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Dan wannan takaitaccen tarihin wannan littafi da kuma wannan malami, malai ce ka koma cikin littafin Albidayatu wan Nihaya, juz'i na 13, shafi na 303, na babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ɗaya daga cikin fitattun ɗaliban Ibn Taymiyyah al-Harrani, Abul Abbas alaihi rahmatullah. Amma Walid ibn Taymiyya, cin da mun ji kakan shi, to sai mala ya ce mahaifin Ibn Taymiyya kuwa shine a Sheikh Shihabuddin Abdulhalim Ibn Taymiyya. Sunan shi Shihabuddin, yulan addini, Abdulhalim Ibn Taymiyya. Faƙada kana aliman muhaddithan, shi ya zama malamin hadisi ne shahararre, fitacce, karɓaɓɓe, nagartaccen malami na hadisi, wa faqihan hambaliyan, sannan babban malami ne ba hambali. Kar ku manta a baya dama an yi a daidaita Hambalawa da wa? Da Mu'tazilawa. Sun daidaitu? Ba zai yi Mu'tazila da 'yan salafiya su tafi tare ba, don a wancan lokacin salafiya su ne Hanabila, domin su ne suka tsaye dangane da aƙida ba kwana. Su ne su Ahmad dan Hambali da ya tsaya gwagwarmaya dangane da mas'alatu khalqil Qur'an, da irin gwagwarmayan da ya da sarakunan gargajiyan wancan zamani, da irin rikicin da ya tashi wanda su Ahmadu ibn Abi Du'ad suka kira, suka sa aka kashe bayan Allah, aka ɗaɗɗaure malamai, aka wulaƙanta al'amarin karantarwa da addini. Amma babban malami Imam Ahlus Sunna wal Jama'a ya tsaye tsayewa irin ta daka, bai kaɗa ba koyaya, ya tsaye ya kare aƙidan musulunci. To haka wannan aiki na Ahmad ɗan Hambali Hambalawa suka ɗauka. Shi sa duk yanda a zamanin kafin girman Ibn Taimiyya aka iya samun daidaito da tafiya tare da waɗanda ake da matsala da su dangane da fahimtar fiƙihu, to an kasa daidaituwa da Mu'tazila.
Mu'tazilawa sun iya daidaitawa da sauran mazahib, amma Hanabila ba su yadda ba. Duk wanda ya zo da wata matacciyar aƙida, za ga irin salon malaman da ke tunkaransu. Shi'a sun san waɗanda ke takura musu, sufaye sun san waɗanda ke karo da su, khawarij sun san waɗanda ke ragargazansu, Mu'tazila sun san waɗanda suka hana su sakat, da duk wani wanda ya zo da bida'a ko sarrai ko shirme da ɗirkaniya cikin al'amarin rayuwar al'umma da addininsu, sun san su wane ne dodanninsu. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? A wancan lokaci ana ce masa Hanabila. Mun gano wannan, su ne ahalus sunna wal jama'a, waɗanda ke bin Alkur'ani da hadithi a bisa fahimtar Annabi da sahabbai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shi ne sai mala ya ce wa sahibu tadris. Sannan shi mahaifin Ibn Taimiyya sai ya sha bamban da nashin mahaifin kakan Ibn Taimiyya. Kun gano wannan? Shi kakan Ibn Taimiyya ya yi fice da rubutu, ya yi fice da karantarwa. Shi ko mahaifin Ibn Taimiyya sai ya fice da me? Da karantarwa wa ifta, da kuma zaman ba da fatawa. Walamman taqala min Harran ila Dimashq, lokacin da ya hijira ya bar garinsu na Harran ya tafi Dimashq Sham. Za mu zo za mu ji me dalilin hijiran, me yasa ya bar Harran mahaifar shi ya kama hanya ya tafi Dimashq Sham, me yasa? Kama bitadris, sai tsaye da karantarwa, bisuratin munazzama, a bisa tsari na nizamiya, fil jami'il Amawi, a babban masallacin juma'an Banu Umayya, alladhi kana yu'tabaru markazan likibaril ulama wa mudarrisin, wanda wannan majalisi ya zama babban santa ce na manya-manyan malaman duniya ƙwararru masu karantarwa. Duk malamin da ya ƙware ya fice, to yana da majalisi a wajen, sannan kuma yana zaman ɗiban karatu a wajen manyan malamai fitattu 'yan uwan shi saboda ƙara fa'ida. Mun gano wannan da kyau ko? Malami in ya kai kat a wajen ilimi, ya ƙura kowane fanni, to komowa yake kuma yana ƙoƙarin ƙara fa'ida a wajen gogaggu ƙwararrun malamai waɗanda suke sama da shi da sa'o'in shi da kuma waɗanda suke ƙasa da shi. Mai yiwa akwai abin da ya karanta ya manta, ko abin da ya karanta bai fahimce shi da kyau ba, ko wani ya fahimta ɗoriya da nashi. To irin waɗannan majalis al'ilmiya, to nan ne fagen da ake zama ake bararraje balagin ilimi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? To mahaifin Ibn Taimiyya yana daga cikin manyan malaman da suke karantarwa a wannan babban markazi din. Walam yakun yasau kulla alimin aw mudarrisin an yudarrisa fihi. Mala ya ce ba dama ne mai sauƙi a cewa kowane malami ɗan habba wa dabba da kowane mai karantarwa ɗan fike-fike a ce wai ya samu daman zama a irin wannan kujera na hamshakan malamai ya zauna zaman karantarwa ba. Mun gano wannan da kyau ko? Sau da dama idan babban kujera aka samu ƙaramin mutum ya hauta, to za a ga wannan kujeran ta yi mai yawa, yawan da zai komo yana shiririta kamar a sa kafan jariri ne a takalmin ruwa. Mun gano wannan da kyau ko? Ka san takalmin ruwa a ce jariri ya sa. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa qad kanat tamtazu durusihi bilirtijal. Mala ya ce karantarwan baban Ibn Taimiyya sai ya sha bamban da sauran darussa na sauran malamai ta yadda yake zuwa da abin da yake ƙayatar da masu saurare, wata kallumu an zaharil kalbi, ma'ana yana zaman karantarwa ne da ka. Ko za ku buɗe littattafai yana karantar da ku tafsirin Alkur'ani, amma da ka yake karantowa. Littafin na gaban ka, ya ja ma bakin, ya ma bayani, ya ma istishhadi, ya gama komi kuma ya ci gaba daga inda ya tsaya. In yana karantar da Musnadil Imami Ahmad, haka yake da ka yake karanto isnadan da matanin hadisin, ya sharhi kuma ya tashi hadisi na gaba.
Hakan yana karantar da Sahihul Bukhari ko Muslim ko Abu Dauda ko Tirmidhi ko Nasai ko Ibn Majah da sauran littattafan fiqhun mazhabin Hanabila, da ka yake zubo su, yake bayani filla filla, dalla dalla, a bisa tsari wanda yake ƙayatar da jama'a an zaharil kalbi, da ka yake yi. Min gairi an yasta'ina fi asna'i tadris bi kitabin, baya buƙatan ya buɗe littafi a sanda yake karantarwa sam, da ka yake ɓarowa. Yanzu wannan karatun da muke, inda mahaifin Ibn Taimiyya ne ya zauna zai rufe littafin ya ajiye a ƙasa, amma cin da ni baban Abdurrahamanu ne. Mun gano wannan da kyau ko? Wajibun alayya an asta'ina bi kitabin. Allah madauki sarki ya sa mu dace. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kun gano wannan? Mala ya ce wa inna ma kana ya atamidu ala zakiratihi, yana dogara ne ga irin ƙwaƙwalwa da kwanya da hadda, wa hifzihi, da abin da ya riga ya haddace, haka yake karantarwa. Dukkanin ulum ya haddace kawai. Mun gano wannan? Dukkanin mutun da shuruh da usul ya haddace. La yahtaju ila kitabin, bai buƙata ya buɗe littafi yana karantawa. Allah mai ƙwaƙwalwa da kwanya fiye da duk yadda kake tsammani, yadda ka san al'imamu Shafi'i. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa walliya ma a zalika shiyahatu darul hadisu sukriya. Tare da haka sai Allah madaukin sarki ya mai baiwa, cin da ya yi fice cikin sa'a, ya ɗarma sa'a ba su cin mashi ba, tsara sun buga sun bar shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Sai da ya zama shugaba ne shi na Darul Hadis a Sukuriya. Kun gano wannan da kyau ko? Ka san tintina yake kafa Darul Hadisi kaza, Darul Hadisi kaza, Darul Hadisi kaza. Ni sai ya zama nawan markazin sunan shi Darul Hadisi Salafiya, daidai da markazin mai gidana Shekul Albani, Darul Hadisi Salafiya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi kan shi Malam Albani yana kiran wannan majalisi da Darul Hadisi Salafiya. Dan ka samu kasa ɗin munafinci dodo, Malam Albani ce duk Zariya ba inda ake da awon salafiya, ya ce sai makarantar shi da yake karantarwa mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke Gaskiya Layout. Ya ce sai kuma markazin Malam Musa Sahabi mai suna Markazu Salafiya. Sannan sai markazi na ɗan uwa Malam Mai Shago mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke Magume. Wa hasuduhu. Kun gano wannan da kyau ko? Allah maɗauke sarki ya sa mu dace. To yanzu mu bi kaɗai muka rage muna da awon salafiya a Zaria, saboda shi mai gidan ya rasu. Ko kun gano wannan da kyau ko? Saboda shi ya faɗa. Da yana nan ne da sai mu ce to kuma malam dawa ka samu kasa ɗin munafinci dodo ya faɗa. Duk wanda ya saba wannan maganan to ka ce mashi munafinci dodo. Mala yake cewa gashi a ƙasa, kanat daran, kanat daran, wannan Darul Hadisu Sukuriya haka za karanta, ta kasance gida ne waƙafan wanda aka bar shi a matsayin waƙafi. Waƙafaha Zakiyuddin Ahmad bin Tala'i ala Amir Sharafuddin Sukar. Asalin gidan Zakiyuddin shi ya sai gidan, sai bar shi a matsayin waƙafi ga Ahmad bin Tala'i. Ma'ana shi Zakiyuddin Ahmad ɗan Tala'i ya sai gidan ya waƙafi ga Sarki Sharafuddin Sukar. To sai gidan ya zama Daru Sukriya. Kun gano wannan da kyau ko? Sai aka koma cin da malaman hadisi Darul Hadis suke sawa, sai aka mai da shi Darul Hadis as-Sukriya ko Darul Hadis al-Khairiyya ko Darul Hadis salafiyya. Kun gano wannan da kyau ko? Allah madauki sarki ya sa mu dace. Dan takaitaccen tarihin kenan. Wa min ba'du, ma da ya ce Tasabbaha daral hadis wa masjidan. Ana nan tsawon zamani sai zama an buɗe wannan markazi, gidan an make shi, ya zama babban jami'a, har an fitar da hamshakin masallacin Juma'a. Za ku zo ku ji yadda kuma ya kasance. Wa ba da an asbaha dara hadithin, bayan wannan gida ya zama babban yanki, babban makaranta da ke karantar da hadisi, sakana fiha Shekul Islam Ibn Taimiyya. Ƙarshe Ibn Taimiyya nan ya zama nan a cikin makarantar gidan sheki. Mala yake cewa wal madrasatul yawm dakhilatun fil bina, wannan makarantar ta shige cikin ginin almulasik lidarul Qur'an al-Khaydariya, wanda makarantar ta haɗe cikin Darul Qur'an al-Haidariya fil janub, a ɓangaren kudanci. Kun gano wannan da kyau ko? Sai zama an fada da jami'an, har Darul Hadisu Sukuriya ma ta faɗa cikin Darul Qur'an, har ma ba a gane ta, saboda an yi manya-manyan gine-gine. Yanzu ka je ABU, in ka ce kana son ka gano asalin ginin da Sardauna ya yi, ai cikin gine-ginen da aka yi ta bayan shi ya ma cinye wannan ai. Haka ya faru. Mala yake cewa minal junub wala asara laha, ko asarin wannan Darul Hadisu Sukuriya ma ba a gani. Karanta littafin Khutatu Dimashq li Ustaz Akram Hassan Al-Alabi a shafi na 80 zuwa shafi na 81. Shi ya tarihin Darul Hadisu Sukuriya. Allah maɗaukin sarki ya masa kayya da alkhairi. Mala ya ce bil qassa'in wa biha kana saknaha. Wannan Darul Hadisu Sukuriya tana Qassa'in ne, a nan ne kuma gidan shi shugaban makarantar yake, mahaifin Ibn Taimiyya. Da ya rasu, Ibn Taimiyya sai ya zauna a gidan, a nan ne ya ci gaba da shan ɗaure-ɗauren da yake sha. Za mu zo za mu karanta da izinin Allah. Tuwofiya sana, ya rasu hijira da shekara 682. Wa dufina bi makabir Sufiya, an binne shi a makabarta da ta shahara da cewa Makabir Sufiya, rahimahullah. To wannan Makabir Sufiya, mala ya ce wahiyar makabara a shahira, wata makabarta ce da ta shahara, allati hiya madfanu kibaru ahlil ilmi was salah. Nan ne ta zama inda ake binne manya-manyan malamai, mutanen kirki masu ƙoƙarin kawo gyara addini, kabnu Asakir, kamar babban malamin tarihi Ibnu Asakir, wa Ibn Salah, da babban malamin hadisi Ibn Salah, wa Ibn al-Athir, da babban malamin hadisi da lugha Ibn al-Athir, wal Hafiz al-Mizzi, da babban malamin hadisi, malamin rijal, ɗaya daga cikin almajiran Ibn Taimiyya, al'allamatul Mizzi, wa Ibn Kathir, da babban malamin tasiri, malamin tarihi Ibn Kasir ad-Dimashqi alaihi rahmatullah. Wa qad durisat wa buniyat alaiha imara Jami'a Dimashq. Malai ce amma yanzu an baje wannan makabartan, har ma a nan ne aka gina babban jami'an nan na Dimashq. Amma a daidai wajen sai aka fitar da wasu manarori, filoli haka, suka zama su ne kaman ginshiƙai da ake gane daidai inda wannan wajen yake. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan? Yanzu kaga ana ɗauko maka wajen a geografiyance, kana iya fahimtar yanayin yadda wajeje suke ko? To abin da ake ce mai ilimi kenan. Wanda bai iya wannan ma ba zai iya baka ilimin da an jima za ka iya zama ka karantar da al'umma su gane ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Waɗannan bayanai, mala ya ce ka koma cikin littafin Albidaya wan Nihaya, mujalladi na 13, shafi na 303 can da muka yi bayani a baya. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To bayan da muka ji tarihin kakannin Ibn Taimiyya, har mala ya taho mana da tarihin tiryan tiryan, daki daki, bai zame ko ina ba sai kan mahaifin Ibn Taimiyya. Muka ji irin baiwan da Allah madaukin sarki ya mai da kuma irin ƙwazon da shi mahaifi da kakannin Ibn Taimiyya suke da. A yau sai mala ya ce mauliduhu, yaushe aka haifi Ibn Taimiyya, Wanti qalihi min Harran ila Dimashq, da kuma tashin da mahaifin Ibn Taimiyya ya yi daga Harran, garinsu mahaifansu, zuwa garin Dimashq Sham. Me yasa ya koma Dimashq? Wanda za mu zo muna cewa Ibn Taimiyyat al-Harrani, sai mu ce me? Ad-Dimashqi. Sunaye guda biyu, al-Harrani kuma me? Ad-Dimashqi. Ko me yasa ake ce mashi Abul Abbas, duk da bai taba aure ba har ya koma ga Allah, kuma ana ce mashi baban Abbas? Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu wannan littafin ba ɗaya daga cikin littafin shi, Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi. Da ba za a kwantar da mu duka nan, a ɗibo littafin Ibn Taymiyyah a zuba a kanmu, in dai ba zuwa aka yi aka kwashe su ba, to sai dai mu riɓe a wajen. Ba kai saka yunƙura ka cire su ba, littafan da ya rubuta ba ka isa ba, duk yawan mu nan. Amma kama shi aka yi aka saka shi a gidan yari har ya mutu, za ku zo ku ci. Ina ba da mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wulida Taqiyuddin Ibn Taymiyya yawmal Isnain. An haifi babban malami Taqiyuddin Ibn Taymiyya a ranar Litinin, 10 ga watan Rabi'in al-Awwal. Kun san Allah, da a ce mutanen nan suke da Ibn Taimiyya, aka ce an haife shi watan Rabi'ul Awwal, za a ce shi sa ma ya gaji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ibn Taimiyya babban malami ne, Allah tallahi, sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallama. Amma faɗa mana me yake son ka ce. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Irin wannan shiriri ta da yawa. A wani ƙauli a tarihin Ibn Taimiyya, 12 ga watan Rabi'in al-Awwal aka haife shi, hijira shekara 661. Kun gano wannan da kyau ko? Fi hazil usratul ilmiya, ya fito a cikin wannan family wanda suka shahara da ilimi wa diniya, kuma suka shahara da addini. Ilimi daban, addini daban fa. Kun gano wannan da kyau ko? Za a ga mutum da ilimi ya fi kowa, amma bai da addini. Za a ga mai addini bai da ilimi. Ana ko ba a yi? Ba kowa ne Allah yake ma baiwan ilimi da addini ba. Akwai wanda kuma ba ilimi yake da shi ba, karatu yake da shi. To waɗannan su ake ce ma ulama bani Isra'ila. Wanda Allah Maɗaukakin sarki yake mai baiwan ilimi su ne man yuridillahu bihi khairan, sai ce yufaqihu fid dini. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. In Allah ya fahimtar da kai addini, sai ka ja Ƙur'ani, sai ka fahimce shi, sai ka karanta hadisi, sai ka gane shi. Wanda kuma Allah bai ma wannan baiwan ba, sai ya ja hadisi, hadisin na Ka'aba, shi kuma ya Isra'ila. Kun gano wannan da kyau ko? To haka Allah maɗaukin sarki yake ma waɗanda ya ɗebe ma albarka. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To usra na Ibn Taimiyya sun kasance usratul ilmiya wa diniya, sannan ash-shahira, sai Allah kuma ya shahara su. Akwai wanda Allah madaukin sarki zai mai ilimi, ya zama mai addini, amma bai shahara ba. Ana yi ko ba a yi? Yanzu malaman Albani ba garin nan suke ba? Wa ya san su? Cikin malamai na ai a garin nan suke duka, banda Albani, wa ya fi ni shahara? Mun gano wannan da kyau ko? Wani ma da zan gaya maka in ce wane malami na ne, zai ga ce ba gaskiya ba ne. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Yanzu a ta unguwan nan fa akwai malamai na guda biyu yanzu haka suna raye, amma kuma sai Allah madaukin sarki ya shahara na a kansu, ba don na biyu su ba. Allah madaukin sarki ya sa ɗaya daga cikin malaman nawa shine ya ɗauke ni ya ɗaura na akan kujeran nan. Ina cewa ala gafarta malam, ba zan iya ba, yana cewa za ka iya. Ba ni da ilimin da zan yi wannan abin, yana cewa kana da shi. Na ce ba zan yi ba, ya ce dole ka yi. Kun gano wannan da kyau ku? Ina yi, bakina na rawa, hannuna na rawa, ba na iya yi, ya ce sai na yi dole. Ina yi, ina yi, ina yi, inda ne kuskure gyara min, inda ne kuskure gyara min. Ana nan sai ga Mala Albani ya zauna a nan, ya ce mai shago ka iya. Mun gano wannan da kyau ku?
Ran da za a kashe Mala Albani, ni na je na wakilce shi wajen wa'azi da ba zai je ba a Funtuwa. Ina can aka gaya man ya rasu, ni na je na wakilce shi a wajen. Jama'ar nan, muna gane wannan da kyau ko? To wannan shahara ta Allah ce. In Allah ya ga dama ya shahara ga, sai ya shahara ka. Dan cikin mutum 1000 ɗaya kan zan sarki, wani doki shi kan hawo, wani ko sai jaki, can ga abin ciwonsa sai su garin kwaki. Haka Allah yake yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Sai ga Allah maɗaukin sarki ya ta ka taso, mahaifinka sai zama keke yake hawa, in ya ƙara gaba sai Vespa. Kai kuma in ka taso sai ka sai keke, daga keke sai ka riƙa hawa motoci. Mun gano wannan da kyau ko? Haka Allah maɗaukin sarki ke baiwan shi. Wallahi ka ga mutum ya taso ya ta kukewa sai ya wuce wannan wajen, wallahi Vespa zai hau. Kun gano wannan da kyau ko? Kai ko ka hau wannan, gobe ka hau wannan, jibi ka hau wannan. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Haka Allah yake harkan shi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai ya ce ash-shahira wa sammahu waliduhu bi Ahmad. Mahaifin shi da ya haife shi da kanshi ya sanya mai suna Ahmadu, Ahmadu Taqiyuddini. Ka san sun shahara a wancan lokacin da irin wannan sunayen: Shamsuddin, Kamaruddin, Zaharuddin, Taqiyuddin, Shahabuddin. Kun gano wannan da kyau ko? Sun shahara da wannan. Waktanna bi Abil Abbas ya fi'an, sai ana mai alkunya da Abul Abbas. Za mu zo mu je me yasa. Lakinnahu ishtahara ibn Taymiyya, sai dai ya shahara da wa? Ibn Taymiyya. Misali, ni mahaifina Muhammad ya samun, Muhammad Awwal. Kakata sai ta samun malam, saboda mahaifinta, kakana kenan, sunan shi Muhammad Awwal, ya zama babban malami ne mai fatawa wanda ya shahara, to sai aka sa man sunan shi. Kun gano wannan da kyau ko? Ni sai na gaji sunan na shi malam ne. Kun gano wannan da kyau ko? Ai akwai kawuna da shi ma Muhammad Awwal ne, shi kuma ya zama masinci. Kun gano wannan da kyau ko? Ni ko Muhammad Awwal sai na zama wa? Sai na zama malami. Ita ta samun albarkanta ne ni ya bi. Ka fahimci wannan? Tun ina jariri take ce man malam, malam, malam. Da na taso na fara girma, shi wannan kawun nawa Muhammad Awwal sai riƙe ni. Kun gano wannan da kyau ku? Tun ina ƙarami, na rantse da Allah ba wanda na amfana da shi a duk duniya kamar shi. Kuma har yau, har wannan abin da nake gaya muku, yana da hannu in na ce 99% a kan yadda na zama. Wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ya duk waɗannan abubuwan ni in zama, kun gano wannan da kyau ko? Ba lalle sai ya zama ba. Duk abin da ne ni kawunne na ne suka riƙa mai tallafa man da mahaifiyana, duk wannan abin da suka yi, kakan nan nawa ita teman. Hata littafin farko da na fara siye a duk duniya na ilimi, ta fara siye man shi. Shi yasa wannan littafin har yau sai na karantar da shi daga farko har ƙarshe, kuma har yau bana nazarin wani littafi a wannan fannin sai wannan, don ya zama waƙafun laha. Mun gano wannan da kyau ko? Sai na shahara da malam tun ina ƙarami, ana ce man malam, malam. Shi yasa ni ana ce man malam ne ba don mukamin karantarwa ba, don dama tun ina ƙarami ni menene? Ni malam ne ake ce man. Da na girma kuma sai na fara sana'a, sai abokina sai ya sa man mai shago, sai mai shagon ya sha makance malam, ya sha makance duk wani suna da ake kira. Kamar Ibnu Taimiyya ne kenan, sunan shi Ahmad Taqiyuddin, amma wani suna ya shahara da shi? Ibnu Taimiyya. Kamar Malam Albani ne, mahaifiyan shi mai kuɗi take ce mai, ya taso sai bai yi kuɗin ba sai ya zama malami. Ƙarshe kuma ya zo ya zama malami hamshakin mai kuɗi wanda kuɗin yake amfanin duniya. Ko gano wannan da kyau ko? Sunan shi Muhammad Awal, duk bai shahara da wannan ba, sai ya shahara da me? Al-Albani. Shi yasa yau aka ce Albani maƙiyin Allah, sai ya ji gaban shi ya me? Ya ce ras. Har akwai maƙiyin Allah da ma yake tsoron karfa a ce Mala Albani yana jin magana aka yi magana a kabarin shi, don yana tsoron kar a je a gaya mai halin da yake ciki. Ai Allah yana gaya mashi ai. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To wannan kenan. An buga muku misali don ku yi me?
Kama Abubakar Gumi ne, bai shahara da Abubakar ba, sai shahara da me? Gumi. Ko da me shahara ba wannan ba? Da wannan ya shahara. Allah maraukin sarki ya tsare mana imaninmu. Kuma mutane mu sai dai su haƙuri da mu, don mu haka muke. Allah maraukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wa galaba laqabuhun nasabiyyu ala ismihi, sai aka waye gari laƙabin shi na nasaba sai ya rinjaye. Mun gano wannan da kyau ko? Akan sunan shi. Wa bizalika urifa bainan nas, da haka aka zan cikin mutane. Madadin suna da laƙabi da baban shi ya sanya mai, sai sunan nasaba na iyaye shahara a kan shi, sai ya shahara da Ibnu Taimiyya. Mahaifin shi da wannan ya shahara, sai ya sha makance mahaifin shi, ya sha makance kakan shi, ya sha makance kakannin shi, sai ya zama shi ya daga tutan gidan. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Mala ya ce wa qad zakarna, haƙiƙa mun ambata, anna asra ibn Taymiyya, zamanin da Ibn Taymiyya ya taro, kana muli'an bil qalaqil, cike yake da ruɗani da rigingimu, wa faza'i tatar, da fitintinin tatar. Kun tuna a baya mun yi bayanin irin yadda tatar suke kawo hari, suke kawo farmaki, suke rusa abubuwa, suke ruguza kaza da kaza da kaza ba iyaka. To akwai wannan rigingimu da fitintinu. Faƙar kana alamul Islami kulluhu, mala ya ce sai ya zama alamul Islami, duniyan musulunci, kulluhu dukkanin shi, yartajifa khawfan min tatar wuhush, ana firgice da fitintinin tatarawa na dabbanci da suke yi ne. Ai mun karanta yadda suke kashe mutane ko da yadda suke rushe birane ko. Fitinan tatar, in kana son ka fahimta, ka ɗauko fitintinin da ake da shi yau na Boko Haram da fitintinin Al-Shabab da waɗanda ake a Syria da Iraki da Afghanistan da Pakistan, ka haɗe su waje guda, ba su kai 1% na fitinan tatar ba. To wallahi tallahi bai kai ba, bai ma kama hannun shi ba. Yadda kaga suna zuwa su kashe mutane, su kona gidaje, su kwashe mata da yara, su wulaƙanta littafan musulunci, su abin da haka su ma tatar suke. Kuma tatar suna wannan abin da sunan musulunci, jihadin musulunci suke yi. Mun karanta wannan, malaye mana bayani dukka, Allah ya saka mashi da alkhairi. To shine sai malaye yake cewa ghaira anna ardal Iraq, tare da cewa garin Iraki, wal jazira da kuma jazira, kanan mujalahum bi sifatin khassa. Fitinan tatar, to su bala'in nasu na daban ne. Yanzu a arewacin Najeriya mafi yawancin wajeje akwai bala'in Boko Haram, amma ba kaman Borno da Yobe ba. Haka to haka wannan yankin Iraki da jazira bala'in tatar ba kamar sauran wajejen ba ne. Wa ma kada Ibn Taymiyya yablugu 7 sinin, a lokacin da wannan bala'i ya faru, Ibn Taymiyya bai wuce shekara 7 ba, min umurihi, a rayuwan shi baki ɗaya, hatta a ghara tatar ala Harrana, sai da aka waye gari ta tarawa sun kawo hari garin Harrana. Faltaja'at usratuhu ila al-firar minha, sai iyalan Ibn Taimiyya suka yunkura za su gudu su bar wannan gari na Harran, bi jami'i ma kana ladaiha min turasil ilmi wal fadila, da duk abin da suka mallaka na kayan aikin ilimi, littattafansu ne, alluna ne, kayan tarihin musulunci ne, da duk abin da ake malanta da shi. Kai dai kana ganin idan malamai za su yi tafiya, irin yadda kike ganin karab kan malamai, haka ne, su buzu ne, suwa irin dai waɗannan kayayyaki na almajirai, haka suka ɗiba suka bar garin Harrana suka nufi Dimashq. Mala ya ce wa ma kana tamlikuhu min alfada'il wal karamat wa sharaf, duk abin da suka mallaka na falala da mutunci da ɗaukaka, wa tahara da kuma tsarki da suke da shi, sha'anan mi'atin min usratul ulama'i wal ashraf, irin yanayin da suke da shi da daraja da karbuwa da suke da shi ya ninka ɗaruruwan irin yadda ake samun familin malamai suke da. Amma duk da haka dole su bar garin in tatar suka shigo, su ne bala'in farko zai fara ci. Don neman malamai suke yi ido rufe, da su suke fara karin kumallo.
Kun gano wannan da kyau ku? Haka suka haɗa komi nasu suka bar garin. Wa bima annal Iraq kana markazun gharatu Tatar. Mala ya ce to kaga Iraq ya zama sansanin farmakin Tatarawa ne, wa nahabihim, da kuma yadda suke kai farmaki su wawushe musu dukiyoyi. Lam tufakkir hazil usra fil hijrati ilaihi. Wannan yasa familin su Ibn Taymiyya ba su tunanin hijira zuwa Iraki ba. Wa kanat Sham aqrab baladin, sai ya zama kuma daga garin Harran zuwa Sham, Dimashq, gari ne mafi kusa. Lam yasil ilaihi lahibu hazal fasad. Kunnun wannan fitina na Tatarawa bai kai wajen ba. Haisu kanat tahkumu mulukun Misr al-aqwiya, domin ƙasan Dimashq Sham sarakunan Misr ne masu ƙarfi suke mulki da jagorancin wannan yankin. Fattajahar ilaiha usratu ibn Taymiyya, sai aka samu familin su Ibn Taymiyya sun tinkaru wannan wajen. Wa qasadat Dimashq, suka tinkari Dimashq firaran min fitnati Tatar, saboda su tsere ma fitinan Tatar, wa gharatihim, da kuma abken da suke kawowa mutane ba su sa tsammani ba. Ƙiftawa da bismillah sai su kewaye garuruwan ko su kashe maza, su kwashe mata da yara, su kwashe abincin al'umma, su ƙone gidajensu. Wannan shine bala'in da Tatarawa suka riƙa ma al'umma. Shi yasa Qur'ani ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wala tansa hazil usratul azima. Mala ya ce wannan family na Ibn Taymiyya mai girman daraja ba su manta fi misli hazihil hala alƙalƙal ƙali'a, a irin wannan yanayi na firgici, walwadu'ul ƙasi, da yanayi na fitina, an tankula ma'aha maktabataha as-samina, sai da su kwashe labirarin su mai daraja suka tafi da shi. Duk malami haka yake, duk inda yake da kayan aikin shi. Kun gano wannan? Ka je ka samu Malam Albani, duk inda yake da me, da littafin shi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Allati kanat turathu hal ilmi at-talidul wahid, wanda wannan shine daraja, shine hajansu na ilimi wanda babu irin shi. Walan tarda bi mufaraqatiha ala ragami ma satuqasihi min jara'iha min mata'ib. Duk da cewa akwai wahalan tafiya da rashin kayan sifiri, wannan bai sa sun tafi sun bar littattafansu ba, wa mashakkan shadida, da kuma irin bala'in da za su fuskanta na tafiyan ƙasa, bai sa sun bar littattafansu ba. Kun gano wannan da kyau ko? Ɗan duniya shi sai ya ɗauko tibin shi, kun gano wannan da kyau ko? Da DVDn shi da sauran kasusuwan shi ya ƙara gaba nan, duk inda ya samu wuta kallo zai yi. Shi ko malami in ka je ɗakin shi littafi, in ka je ofishin shi littafi, in ka biyo shi masallaci littafi, domin duk inda ya ja me zai yi? Karatu zai yi. Shi yasa ba su tafi sun bar kayan iliminsu ba, sai suka rankaya da 'yan kayansu. Wannan shi ne ɗabi'un malamai, kuma duk wanda zai ba harkan malamai a haka zai ba yanda za a iya canza ba. Wannan turas ne al'ilimi, kayan gadon ilimi kenan. Mala ya ce wa hammalatul kutubul aghla mata'iha, sun ɗauki littattafai a matsayin mafi tsadan kadara, kayan hajan da za su mallaka, ala markabin, suka ɗaura shi a kan keken doki. Mun gano wannan irin a kuran nan mai taya wanda za a sa mai doki yana ja, haka suka loda littattafan nan. Wa kharajat laylan, cikin dare suka fita, min gairi an yufariqaha khawfu Tatar, duk da tsoron da ke ransu na Tatar bai fita ba, haka suka yanke dare suka fita. Faqad kana al-khawfu yashmilu kullu makanin, kuma wannan tsoro na Tatarawa ya shafi ko'ina, wa ma'ahan nisa wal wildan, haka sau kwashe matansu da 'ya'yansu da littattafansu da su kansu suka bar garin Harran. Mala ya ce wa qad tazayadatu su'uba, wahala ya ƙaru ma wannan family na Ibn Taymiyya, wal mashaqqa, da kunci, fi jarri markaba, Wajen jan wannan akori koran bi aidi, da hannu ake jan shi, li adami tawaffir dawab, saboda ba su da dabbobin da za su ja. An ɗaura littafan, su ne suka kama suka ɗaga keken kuran da hannunsu, hannunsu na ɗage da shi, sai suka ɗaura igiyoyi a ƙafansu, ƙafan ne ke jan keken kuran, su kuma suna riƙe da shi a hannu. Haka ke tafiya, in waɗannan sun gaji waɗannan su karɓa, haka suka ja har suka gudu da littafan suka koma da shi can. Da Allah a masallacin da akwai wanda zai wannan aikin? Ya ce littafin an je can asiya, ka ji makaryaci. In ya samu kuɗin ba littafin zai siya ba, me zai siya? Waya zai siya. Wa kana hazar rakabu sa'iran ala kadamin wasaqin. Mala yake cewa wannan abin keken koran ya zama ana jan shi ne da ƙauri da ƙafafuwa, haka ake ingiza shi. Iz kada ado maƙiya ƙirsu ta tarawan yalhaquhum, su cin masu, da tawakkufil markab, su tsara wannan keken dokin ala sayar, tsana shi tafiya. Sun bi su da gudu fa, da gudu suna bin keken dokin, kuma da hannu ake jan shi da kafa, ana tuka shi, ana tuka shi, ana gudu suna gudu, ana gudu suna gudu. Ba wai sun bi da salin alun ba ne fa. Cikin dare iyayen Ibn Taimiyya mata da maza, yara da manya, haka suka sheka a guje da wancan babban malamin mai karatu da ka, haka ya falfala, yana falfala gudu. Mun gano wannan da kyau ko? An gaya maka malaman Allah irin yadda ulama'un nan suke ne? Wa hunaka tadarru'un a ada'ul usra ila Allah. Daga nan ne ana wannan gudun manya-manyan malamai jagororin wannan family na Ibn Taimiyya suka miƙa ƙoƙon baransu zuwa ga Rabbul Izzati wal Jalal, suka ƙanƙan da kai suna roƙon Allah, wasta'anu bihi, suka nemi taimakon Allah, hatta nasarahumullah, Allah madaukin sarki ya saukan masu da nasara, wa anjahum minal mahlaka, ya tsiratar da su daga hallaka. Ta tarawa ba su iya kama su ba, suka gudu suka tafi Dimashq. Kun gano wannan da kyau ko? To yanzu mun suranta yadda suke gudu, mun suranta yadda ake bin su, mun suranta lodin littattafai a bayan a kori kora, mun suranta yadda ake tuka kori kora, mun suranta mata da yara da kaya ka, mun suranta yadda ake falfala gudun fanfalaki. Dan a gudu mana da ilimin nan da muka samu yanzu. Ga su Ibn Taymiyya yan shekara bakwai bakwai sun falli daji ba takalma dan a gudu da addini da mutuncin addini. Allah ya kai mu karatu na gaba da izinin Allah. Ku sa alama inda ya ce fi Dimashq. Tab, me ya faru a Dimashq? Abin arziki ya faru. To amma sai mun je Dimashq Sham, ni da ku baki ɗaya za mu je za mu zauna a labarta mana abin da ya faru don mu amfana mu amfanar. Allah ka sa mu amfanar da al'umma don mu amfana a lahira, mu amfana a duniya, mu samu ɗaukaka duniya da lahira, ya tsare mana imaninmu da addininmu da mutuncinmu. Nan muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.